Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Al'adar mu kashi na 14. Na yi sunan da kowace chef sai ta neme ni don jin yadda nake nawa abin ta fannin abubuwa daban-daban. Lokaci ɗaya na fara business ɗin cincin, bucket bucket nake yi da shi da dubla. Har ta kai ma na fara karɓar na bukukuwa har gaba da Katsina. Allah kenan mabuwayi mai hikima. Yau gashi na zama abin so ga kowa, abin da ban yi tsammani ba. Tafiya ta yi tafiya kamar ruwan da yake gudu a kan teku, sai na fara sakewa da Din zamansa a resto ɗina. Yana zuwa ina koya masa karatun Alkur'ani kullum, ina koya masa sallah a cikin ofis ɗina. Sai na saba da shi sosai yadda ban taɓa tsammani ba. Din irin mazan nan ne da za su iya yin komai akan soyayya. Ba na jin sa a raina, kawai dai zuciyata ce take son taimakonsa, amma ba don aure ko ne zaman aure da shi ba. Mutum ɗaya nake so kuma shi ne Aiman. Kullum idanuwana da zuciyata suna hasashen son ganinsa, suna matuƙar begensa, amma ɗaya zuciyar tana cewa wataƙila na yi gamo da aljani ne ban sani ba. To mutum wayan ba a ganinsa, saɓanin lokacin baya da ba na kwana 2 bai zo gare ni ba. Wata rana muna zaune da Din ina koya masa karatun Kur'ani, yana yi yana cin tuwon amala, miyan kuɓewa da stew, sai miya ta ɓata masa gaban riga. Sai na ɗauko hankici ina goge masa, kawai sai ga Aiman a gaban mu tsaye yana kallo na. Barin goge masa rigan ne na miƙe tsaye ina cewa, "Aiman, sai yau ka tuna da ni?" Cike da murna daga cikin zuciyata, a waje kuma fuskata babu yabo babu fallasa. Amma yanayin fuskar tashi yau ta bani tsoro, wani kallon kallo suke yi shi da Din. Ƙarshe ma ya fita waje ba tare da ya ce min ƙala ba. Din ya tambaye ni waye wannan guy ɗin. Hankalina a tashe na kasa amsa masa, da ƙarshe da ya ishe ni da tambaya na ce, "Abokina ne." Wani ƙara Din ya yi, idanuwansa suka canza launi, ya zubar da kwanukan abincin da ke gabansa, ya yi wurgi da teburin. Ya kai hannunsa zai wanka min mari, amma aka riƙe masa hannun. "Idan ka kuskura ka taɓa ta, sai na maka illa a nan wajen." Duk ƙarfin jiki irin na Din ya kasa karɓar hannunsa daga wajen Aiman. Ya yi ya yi amma ya kasa. Ƙarshe sai da Aiman ya gaji ya sake masa hannu, sannan ya nuna shi da yatsa ya ce, "Daga yau kar na ƙara ganin ka a nan." Din ya ce, "Why?" "Sai na zo." Aiman ya ce, "Ka dawo ka zo ka ga abin da zan maka." Din ya fita cikin ɓacin rai yana tunanin mai zai yi wa Aiman, don ya ga soyayya ƙarara a idanunsa. Ya hango tsananin soyayyar da take zukatansu. Kai tsaye gida ya nufa, amma sai da ya kira guard ɗinsa a waya ya ce su zo, yana son ganin su urgently. Din ya ƙarasa gida da tunani barkatai ƙunshe cikin zuciyar shi. Kiran waya yake hannunsa har karkarwa yake saboda ɓacin rai. A ɗaya ɓangaren aka ɗaga wayar ana amsawa murya a dashe mai kama da na 'yan daba masu shan barasa. "Oga Din, how far? Guy, I need you urgently. If possible you guys should come today." Din ya faɗa a tsanake. Ya sauke wayar a daidai lokacin da Mamma take ƙarasowa inda yake. Ta jima a tsaye tana karantar ɗan nata, da alama an masa wani abin ɓacin rai ne. Tana ganin yadda ya ajiye wayar ya nufi cabinet ɗin da suke ajiye kwalaben barasarsu. Ya ɗauki babbar mai tsada ba tare da ɓata lokaci ba ya kora. Sa'i guda giyar ta sanya shi manta duk wani karatun Alkur'ani da Anam ta koya masa. Shauƙin giyar ta mantar da shi rayuwar da suka fara da Anam da kyakkyawan halayen da ta koya masa. Tsananin tsanar Aiman ya shafe ta, wanda tsanar ya mantar da soyayyar da yake mata. Idan ya tuna kallon idanuwan Aiman da ya yi, babu wani abu a cikin idanuwansa sai rashin tsoro na jajirtaccen namiji mai jini a jika. Abin da ya fi sha mai kai shine soyayyar Aiman da ya hango a idanun Anam. Ya buga wani teburi da ke gabansa da kwalbar giyar. Tuni teburin ya tarwatse yana yarfe hannu.
Mamma na tsaye tana ƙare masa kallo, ta sani ko ta tunkare shi yanzu ba maganar ta zai ji ba. Sai ya aikata duk abin da ya yi niyya, tsabar taurin kai irin na Deen ɗinta. Ta haye sama kawai ta bar shi yana hauka. Na jima muna kallon kallo tsakanina da Aiman bayan Deen ya fita. Ƙaunar da zuciyata take masa ya sa na kasa furta masa ko da kalma ɗaya na ɓacin rai da Deen ya sa ni. Ɗaukar jakata ne na fita, ganin shirin ya yi yawa kuma ma'aikata na suna ta kallo na ni da Aiman. Bina yayi da sauri na shiga mota, sanin cewa zan iya aikata koma menene shi ya sa shi ma ya shiga motar. Ko gezo balle ma na san ya shigo, na kunna mota na yi ribas na arce da gudun tsiya. Sanin cewa I'm not myself, sai na ji ya ɗora min hannayensa saman hannuna na dama. Ya kalle ni ya limshe idanuwa alamar na sassauta gudun. Ban sassauta ba sai da na shiga layin da na san babu mutane sosai kafin na yi fakin. Fita na yi da sauri na tsaya, raina a ɓace yake. Zuciyata tana ta tunani wataƙil Deen zai aikata wani babban abu don ba zai ƙyale Aiman ba. Fitowa ya yi cikin nutsuwa ya zo ya tsaya gefen inda nake, hankalin shi kwance ya ce, "Da gaske kike Anam? Are you willing to spend the rest of your life with me?" Kwantar da muryar tasa ta sanya min shauƙi cikin zuciyata, tuni na manta da tashin hankalin da zai iya riskar mu. Amma don tsokana sai na ce, "A'a, kawai na faɗa ne don ran shi ya ɓaci. Aiman, baka san an kusa ɗaura min aure da shi ba?" Cikin nutsuwa ya juyo ya ce, "Mace tamkar allura ce a cikin ruwa, kuma bana da tantama ni ne zan nemo ki." Murmushi na yi mai sanya zuciyar mai kallo da sauraro na, idanuwanmu sun sarƙe da kallon juna. Yayin da zuciyoyinmu suke bugu lokaci ɗaya muna murmushi. Zallar soyayya ce take wanzuwa a sassan jiki da kuma ruhi, wanda ban san ta yaya hakan ya faru ba. Na ce, "Ni zan tafi gida, ya kamata ka bar garin nan." Kwana nawa, shekara nawa, watanni nawa na ɗauka ban ga hasken idaniyata ba, sai kuma ki ce na bar garin nan? Ina nan zama daram saboda ni ma nan garin mamana ne. Kin ga kuwa ai babu inda za ni. Ya faɗa yana maki kafaɗa kamar yaro ƙarami yana shagwaɓa. Aiman, amma na ce kai ne ka zo kwanaki lokacin da na fara ganin ka a resto ɗina? Ya yi murmushi kafin ya yi magana na ce, "Daga yanayin murmushin nan na san kai ne, to me yasa ka ɓoye min?" "Saboda ba na so na rasa ki a nan." Ya wurgo min amsar tambayar tawa wanda ya sanya zuciyata bugu lokaci ɗaya. Gangar jikina na son amsa masa amma na yi ƙarfin halin share zancen. "Anam, kina so na?" Na kawar da tambayar da yake min don ba zan iya amsa shi ba. Na ce, "Dama ka san ni ne ko ka taɓa ganina a wani waje?" Aiman ya ji tambayar ta yi yawa ya ce, "Tunda ba za ki amsa ni ba shi kenan." Cikin zuciyar shi yana sanya mata bazata ne, saboda gobe Abi zai dawo kuma tare da ‘yar uwarsa da inna za su shigo Daura, gidan Daurawa. Ya ce, "It's getting late Anam, ya kamata ki koma gida. Gobe akwai surprise ɗin da zan miki. Kina min rowar lambar waya ko? Ba damuwa." Anam ta yi dariya kaɗan ta ce, "Yaushe ka tambaye ni na hana ka?" "Yanzu mana, da na yi magana ai sai kawai ki bani, ba sai kin ƙara saƙon ɗaya ba." Anam ta tafa hannu tana murmushi ta ce, "Kawo wayar na sanya maka to, mu ai a danginmu babu marowata." Dama ai ban ce a dangi ba, ni da ke nake yi." Ya faɗa yana miƙa mata waya yana ƙare mata kallo. Ta sanya mishi lamba, bata iya sake kallon shi ba ta ce, "Allah ya ba mu alkhairi." Da gurɓatacciyar Hausar ta take magana wanda ya sa Aiman tsokanar ta har ta girgiza kai ta shige motar ta ta wuce abinta. Sun rabu suna mararin juna, duk da shi bai taɓa tsammanin Anam za ta sake da shi hannu biyu ba, amma dole ya san yadda zai yi tackling problem ɗinsa da Deen. Kai tsaye apartment ɗinsa ya nufa ya wanka ya sauya kaya, sannan ya yi alwala ya gabatar da sallar la'asar kafin ya ci abinci. Kiran Abi ne ya shigo wayarsa, ya ɗaga yana mai gaishe shi cike da ladabi da biyayya. Za ka rantse Abi na gabansa ne. Daga cikin wayar Abi ya ce, "Ina airport ni da Riya. Za mu shigo wataƙil da asuba ko kafin asubahi."
Masha Allah Abi, I cannot wait to see you in Daura. Soriya ta ƙi zama kenan. Ya, ta ce tana so ta zo wajen Ammi. Ta yi kewansu and kuma yarinyar tana zaman kaɗaici, shi yasa kawai na ɗauko ta. It's alright. Amma ya batun court? Za ka bari a gama da kotun ne a yi final round kafin ka zo Daura? No, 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 no. Zan zo gida before I processing with my case. Zai fi daɗi 'yan uwana su san abin da ke faruwa a society namu. Da ma kallon da ake mana mu likitoci kamar ba mu san aikinmu ba. Easy Abi. Aiman ya faɗa yana dariya. Shi ma Abi dariyar ya soma daga cikin wayar. Tsawon daƙiƙu 5 babu wanda ya sake magana a cikinsu. So far Abi quite the silent. Na gode ƙwarai Aiman. Kai ka ceci rayuwata daga mutuwa. Na gode da ka shigo cikin rayuwata. Aiman ya ce, Abi, to be honest, you are the reason for everything. Allah ne ya haɗa mu, saboda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya san cewa muna tsananin buƙatar juna. Saboda ni ma na rasa mahaifina. Shi yasa Allah ya haɗa mu a waje ɗaya. Na ga Anam, ba mu jima da rabuwa ba, ta tafi gida. Abi ya yi murmushi ya ce, "Oh Allah, na yi kewarsu. Allah ya kawo mu lafiya." Aiman ya ce, "Amin ya Rabbi." Suka yi sallama. Abi shi dai murmushi kawai yake. Ya daɗe da gane cewa Aiman na tsananin son Anam, kuma zai so ya haɗa wannan auren. Don tabbas Aiman ɗinsa ta samu miji mai nagarta da sanin ya kamata. Yana da tabbacin Aiman zai kula da Anam har ƙarshen rayuwarsu. Fatan shi Allah ya kawo shi lafiya, ya gama da abin da ke gabansa tukunna, idan komai ya lafa sai ya fara shirye-shiryen auren yaron nasa. Yana wannan tunanin Riya ta zo ta ce masa ana kiran sunayensu. Da misalin ƙarfe 8:30 na dare ina kwance saman gado yayin da Ammi ke zaune saman kujera. Kausar ta dawo weekend. Tana ɗakinmu muna ta hira sai na ji wayata tana ruri. Waƙar Celine Dion ke faman tashi a hankali. Na duba sai na ga sabuwar namba, raina ya bani ɗagawa ne. Ina amsa sallama ta ciki-ciki don ina jin kunyar Ammi ta gano na fara soyayya. Daga cikin wayar Aiman ya ce, "Tauraruwa cikin taurari, da fatan kina lafiya." Oh wow, irin waɗannan kalamai haka har na kai wannan matsayin? Ya ce, "Anam, kin wuce duk yadda kike tunani a wajena. Zuciyata tana matuƙar son ki. Kuma ina fatan ke ce za ki zama uwar 'ya'yana. Tuni ya tsunduma Anam cikin kogin tunani wanda ya sa ta ma manta a duniyar da take, ta fara tunanin duniyar taurari ga su tsamo-tsamo a sararin samaniya. Suna rayuwa tsakanin wata da taurari. Aiman shine sarkin wata, ita kuma sarauniyar taurari. Aiman ya katse ta da cewa, "Anam, ina fatan kin amshi soyayya ta hannu biyu." Anam ta yi murmushi, kunyarsa ba za ta taɓa bari ta larabta mishi sirrin zuciyarta ba. Ta ce, "Aiman, dare ya yi, zan kwanta." Ya murmushi ya ce, "Alright, zan bar ki ki kwanta, amma ina so ki faɗa min maganganu da za su kwantar min da hankali." Anam ta ce, "Dama hankalinka a tashe yake ne?" Aiman ya yi dariya mai daɗin sauti ya ce, "Sai da safe. Ki kwana lafiya Anam. Ki tashi dare da mafarkin gobe za a ɗaura mana aure da ke." Anam ta yi saurin datse wayar ba don ta gaji da sauraron zancensa ba, sai don ba ta son Ammi da Kausar su yi wani tunani daban. Kamar kuwa an ce ta kalli gabanta, ta ga Kausar ta zuba mata idanu biyu tana mata dariyar ƙeta, tana cewa, "Anam, yau ke ce da soyayya, ba dai zuciyar taki ta amince da Din ɗin ba." Ambaton Din ya tuna mata da ƙalubalen rayuwarta da muguwar rawa ƙara muguwar tashi. Bata kula ta ba, ta juya ɓangare guda tana mai ƙunshe idanunta, ta rungume wayar a ƙirjinta, ta sauke numfashi mai tsayi. "Anam, ina magana kin yi min shiru. Shikenan, to Allah ya ba mu alkhairi. Gobe akwai bikin gargajiya da za a yi a cikin masarautar Daura. Tare da Inna Muna za mu je, ki zama cikin shiri." Ina jin ta amma na yi lamo kamar mai bacci. Yadda Kausar take mutuwar son Aiman haukace min za ta yi idan ta san da shi nake waya. Ina wannan tunanin bacci mai daɗi ya awon gaba da ni. Washe gari, al'adar ƙasar Hausa. A cikin al'adun ƙasashen Hausa wanda aka fi ji da su su ne biki da kuma sallah.
Yau ake gudanar da bikin ɗaya daga cikin jikar sarki wacce take matsayin 'ya ga innar Abi. Dalilin da ya sa mu gayyar soɗi, Kausar ta dame ni akan na shirya mu je na ga yadda suke gudanar da al'adunsu idan biki ya tashi. Ɗinkin atamfa na sanya riga da zani, rigar ta sauko iya gwiwa, na ɗaura ɗan kwali irin ɗaurin Zahra Buhari. Na fito fes Bahaushiya da ni, na yi matuƙar kyau wanda muna sauka daga ƙofar gidan sarki aka soma kallo na. Ana bin mu da idanu har muka shiga cikin gidan sarautar. Muka bi muka gaggaisa da kowace mace. Kai tsaye muka shige wani ɗaki da ke cikin sashin mahaifiyar Inna. Kausar na ta min hira akan wani kes da ta yi last week a kotun Magajin Gari Kaduna. Ta ce, "A nan wata ƙaramar yarinya ce 'yar shekara 14. Iyayenta suka ɗaura mata aure da wani mara lafiya. Yana da matsalar iska. Idan suka motsa, bugunta yake ba ƙaƙƙautawa. Wai ɗan uwanta ne, shine suka haɗa su auren zumunci." Na ce, "Subhanallah, wannan ai zalunci ne. Ta ya za a aura wa yarinya 'yar shekara 14 mahaukaci?" Cewar Anam. Tana cikin magana Kausar ta katse ta tana cewa, "Kuma ba garinsu ɗaya da iyayen ba. Na rasa dalilin da ya sa iyaye za su dinga wannan sakacin. Ai ina mai tabbatar miki an raba auren saboda yarinyar tana kwance a gadon asibiti. Fuskarta ta kumbura tsabar dukan da ya mata." Na ce, "Ato, raba auren shine maslaha. Gaskiya ta bani tausayi. Shi kuma wannan hukunci kotu ta yanke masa?" Kotu ta ba da shawara ga iyayensa da su tashi tsaye su nema wa ɗansu magani. Ba wai su yi mishi aure ba, saboda abin da yake yi wata rana ma har 'ya'yansa ma zai daka ko kuma ya hallaka su. Sure, zan ci gaba da magana kenan muka ji an fara kiɗe-kiɗe da raye-raye, ai kuwa Kausar ta ja hannuna muka fita. Babban filin gidan masarautar Daura, dokuna na gani da maza sun sha kayan sarauta. Ga rawani kowa ya sha. Abin abin burgewa, ga matan Katsina zaune gefe guda a jere suna buga shantu. Ga masu buga ƙwarya suna ta bugawa cikin ruwa. Suna waƙar gargajiya, abin ya ba da citta matuƙa. Hankalina ya sake karkata ga filin da aka zagaye shi da kara aka ɗaɗɗaure. Ana wasan doki. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe. Nishaɗin kowa tashar al'umma.